Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe. Ku daina faɗa kan masoyi, kun ga wannan bai dace ba. Cikar natsuwa samun masoyin da ba zai maka inci ba. Yawan damuwa na ce ki daina, ba kya yi rashin masoyi ba. Gari da yawa kina jina, ba kya yi rashin masoyi ba. Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe. Halin kirki kina nan da shi, ba za a yi miki gori ba. Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe.
Kabir, ashe daman zan sake ganin ka kafin na mutu.
Kan masoyi.
Me yasa ka tafi ka bar ni a lokacin da nake neman taimakon ka?
Wallahi a lokacin da aka ce min an kawo wata mai ciwon zuciya, sai da na ji wannan yanayin a cikin jikina.
Ka guje ni a can. Allah ya haɗa mu a nan. Kabir, ka taimaka ka aure ni kafin na mutu.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Kin tsayar da ni kuma kin yi shiru.
Dama ke nake jira, saboda maganar ba zan yi su a cikin mutane ba, dai shi yasa nace bari ki zo nan. Kaman ke baki isa ba in so abu a ce kina kusantar sa ba.
Ban gane abin da kike nufi ba.
Na san ba za ki taɓa ganewa ba, saboda zuciyarki ba ta taɓa yarda da abin da na zo miki da shi ba. Amma fa ina so ki sani dole ne.
Au, sai yanzu na gane abin da yake nufi. To shi wanda yake magana a kansa ya san da ni kuma babu wacce yake so sai ni, don haka ina so ki daina ɓata wa kanki lokaci saboda ni yake so ba ke ba.
Ina gudun yin abin da zai sa in yi da na sani ne, shi yasa na zo in miki kashedi.
Duk abin da zaki ki saboda ni daidai nake da ki. Kuma ba zan tsaya kina faɗa ina faɗa ba saboda na san abin da baki da tabbas da shi.
Lalle ma yarinyar nan. Kai?
Gari da yawa kina jina, ba kya yi rashin masoyi ba. Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asabe.
Burin Asabe.
Me ya faru?
Halin kirki kina nan da shi, ba za a yi miki
Me ya faru? Ai ban ga komai ba, ki mun bayani.
Ka gyara rayuwa, kaga haka Daidai ne ba.
Asabe! Bari in kira
A sanya damuwa tsakanin su san bai dace ba. Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe. Ku daina faɗa kan masoyi.
Ki haƙuri, in Allah yadda za ta samu sauƙi.
Ni wallahi gaba ɗaya lamarin ta san mamaki yake ban. Ga jikinta kullum jiya yau sai dai godiyan Allah.
Kar ki damu, in Allah yadda Dr. Kabir zai zo ya duba ta.
A'a, kwanta Asabe, ya jikin dai?
Wannan abin da kika ga tana yi duk zafin ciwo ne, amma abin da nake so ki sa ido a kanta. A kowane irin lokaci za ki iya neman taimakon mu.
Gari da yawa kina jina, ba kya yi rashin masoyi ba. Burin Asabe, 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 burin Asabe. Halin kirki kina nan da shi, ba za a yi miki gori ba. Ka gyara rayuwa, kaga hakan ba daidai ne ba.
Yau kuma sai ina da wannan kwalliyar haka?
Zan je wani guri ne momi, daga nan kuma zan duba Kausar.
Me ya samu Kausar ɗin?
Wallahi faɗa suka yi da wata waya asibitin su ta fasa mata goshi.
Fasa goshi? Akan me wannan abin ya faru?
Wallahi mummy, wai akan saurayi suka yi faɗa aka ji mata ciwo.
Saurayi kuma? To kin ga Jidda abin da nake faɗa miki ko? Shi yasa nake miki faɗa ki kasance mai haƙuri. Kin gane ko? Yanzu kin ga ita yarinyar nan tana da haƙuri. Ba ta da hayaniya, amma kin ga abin da ya same ta. Dan Allah dan Annabi maganar da nake faɗa miki ya dinga shiga kunnen ki, Jidda. Kin ji ko?
To, insha Allah.
Yawwa, na gode miki.
Kina dawo.
To shikenan, ki gaishe ta, kin ji? Ki mata Allah ya sauwaƙe. Allah sarki.
Akwai wasu mara lafiya da aka kawo nan gurin ne. Akwai wani mara lafiya da aka kawo.
Mara lafiya wane ne wannan kuwa?
Dakta, na manta sunan ya kwanta min, amma dai akwai wani mai suna Sadiq a ciki.
Anya ko wannan asibitin ne?
Wa mai sunan asibitin nan ne ma tukunna?
Eh, sunan shi Zauna Lafiya Hospital.
Sannu dai Asabe, ya jikin?
Jiki alhamdulillahi, anti.
To masha Allah, dama haka ake so.
Anti, ni kawai in tambaye ki mana.
Mhm, ina jin ki.
So da yawa ina jin ana ambatar Dr. Kabir, Dr. Kabir. Wai dan Allah waye shi?
Babban likita ne, shi yake kula da dukkanin asibitin nan.
Anti, ya taɓa shigowa nan dan Allah?
Sosai ma.
Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe. Ita soyayya makadari ce daga Rabbana Ubangiji, don ba ka sanin lokacin da za ka shiga. Ko ka so ko a soka, haka Rabbana ya tsara, gashi ya zamo makadarin burin Asabe.
Ya na ganki a nan kina tsaye a
Wallahi na taho ne a hanya mota ta lalace, shine na kira mai gyara na bashi, ni kuma ina son hau mashin.
To in ba damuwa mu je in kai ki mana ko?
Ai haka? Na gode.
Mun zo ko? Ke?
Ga gidan nan.
To, zan koma ne. Idan kin shiga sai ki gaida su mama ko?
To za su ji, na gode. Sai an jima.
Burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe, burin Asabe. Ku daina faɗa kan masoyiya, kun ga wannan abai dace ba. Cikar natsuwa samun masoyin da ba zai maka inci.
Dokta, ka dawo?
Lafiya dai, Kausar?
Lafiya ƙalau, dokta. Dokta, amma.
Yi magana mana, ya kika yi shiru?
Wallahi dokta, ina.
Kina me faɗa min mana?
Ina tausayin ka ne.
To ai duk wanda muke tare da shi a asibitin nan likitoci, ai duk kuna tausayi na ko?
Dakta, ba irin wanda ka sani ba ne, wannan na daban ne.
Na daban?
Burin Asabe.
To shikenan, na ji daɗi, na gode. Bara in shiga ciki, Nura yana jira na.
Ku daina faɗa kan masoyiya, kun ga wannan abai dace ba. Cikar natsuwa samun masoyin da ba zai maka inci ba. Yawan damuwa na ce ki daina, ba kya yi rashin masoyi ba. Gari da yawa kina jina.
Salamu alaikum, mami.
A'a. Kinga, kar ki karya ni. Ya daga zuwa dubiya na gan kin dawo da fara'a?
Momi, yau dai na cika miki burinki.
Wane irin buri?
Na samu miki sarki.
Ikon Allah, Allah mai zamani. Ka ji 'ya'yan yanzu ba kunya ba tsoron Allah, wai ta samo min siriki? Oh, oh, to mu ai ba haka muka yi ba lokacin mu.
Ita soyayya makadari ce daga Rabbana Ubangiji, dan ba ka sanin lokacin da za ka shiga. Ko ka so ko a soka, haka Rabbana ya tsara, gashi ya zamo makadarin burin Asabe.
Asabe, lafiya? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asabe, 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 din Allah ki tashi. Nurse! Doctor! Asabe, Asabe,